Ya ci dukiyar mutane ba bisa ƙa'ida ba, ya tuba ya koma zuwa ga Allah. Wannan hanyar ba a yin arziki da ita, ba za a yi dukiya da ita ba, ba za a yi arziki da ita ba. Wahala za a sha a rayu tsiya-tsiya a wuce wutar jahannama ranar tashin alkiyama. Ya ku 'yan ta'adda, ku ji tsoron Allah. Ya ku 'yan fashi da makami, ku ji tsoron Allah. Ya ku 'yan fashi da mukami, kuma ku ji tsoron Allah. Ya ku 'yan fashi da bindiga, masu kwashe shanun jama'a, bawan Allah ya yi shekara da shekaru yana kiwon shanu, ya tara sun yi yawa sun kai 20 ko 30, dare ɗaya wasu su zo da bindigogi su kwashe. Kai, wani hisabin sai gaban Allah ran tashi alkiyama. Ba za ku yi arziki ba ko kun yi, ba hanyar da ake arziki ba kenan. Ku tuba, ku nemi halal, Allah ya sa wa neman ku albarka. Ku tuba, ku nemi halal, Allah ya sa wa rayuwarku albarka. Wannan wa'azi ne da Annabi Shu'aibu yake wa 'yan ta'addan zamaninsa. Ka zo da makami, ka yi barazana wa bayin Allah, abun bakin ciki har a cikin watan Ramadan. Me za ka gaya wa Allah a cikin watan Ramadan? Ka zo da bindiga, ka tsorita jama'a, ka tarwatsa su, ka ɗebi dukiyarsu, ka kashe na kashewa, ka kama hanya ka shiga daji. Wai yadda waɗannan suka mutu, kana jin babu ranar da mala'ika zai zo ya rutsa da kai kai ma? Me za ka gaya wa Allah a wannan lokaci? Ya za ka yi da jinin bayin Allah da ka zubar? Ya za ka yi da dukiyar al'umma da ka kwata? Ya za ka yi da matan bayin Allah, mata musulmai, kamammu, masu lullubi, ka zo ka ɗauki matan mutane da ‘ya'yanta da mijinta da iyayenta, ka je ka aje ta daji, kana mata fyaɗe. Ka ɗauka Allah zai barka ka gama lafiya? Tun a nan duniya Allah zai haɗa ka da musibar da baka san kanta ba. Ka shiga kabari bala'i, ƙiyama.